Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewar Isra'ila ta ƙara zafafa hare-haren da take a birnin Gaza sa'o'i bayan Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya gana da sakatar harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Amurka ta sanya sunan Colombia a cikin jerin sunayen ƙasashen da ta ce ba sa yin abin da ya kamata wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar ta yi ƙarin haske a game da dalilan da ya sa ta ɗauki matakan tallafawa tubabbin 'yan bindigar da ke jihar.
Suna so a tallafa masu, a gina masu makarantu, a gina masu asibitoci da kuma inda a shanunsu da sauran dabbobin za su riƙa shan ruwa. Dole dai a ɗora mutane kan hanyar sana'a domin a guji komawa abubuwan da ake na ba daidai ba.
A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya ce ta yunkuro inda take tallafawa mata da matasa 'yanci rani wajen koya musu sana'o'in hannu domin dogaro da kansu. To ko menene dalilin ƙungiyar na ɗaukar wannan matakin?
Shi duk wanda aka ce ya baro gidan shi dan neman yanda zai yi kenan, mutum ne wanda yana buƙatar taimako. Sai muka gani taimako ba wai yau a zama ana bashi abinci, yau da gobe ana bashi sabulun wanka da na wanki ba ne. A koya ma mutum sana'a shine babban abin da ya kamata a sa a gaba.
To za mu je Malawi, inda a yau ne za a gudanar da zaɓuka a ƙasar wadda fiye da rabin al'ummar ta matasa ne ƙasa da shekaru 35. To amma kafin mu shiga cikin shirin, sai na karanto labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Babba. Isra'ila ta ƙara zafafa hare-harenta a birnin Gaza sa'o'i bayan Prime Minister Benjamin Netanyahu ya gana da sakataren harkokin waje Amurka Marco Rubio a birnin Kudus. Wasu rahotanni daga kafar yaɗa labaran ƙasar na cewa sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ne ta sama da makaman atilari da kuma buɗe wuta a birnin na Gaza. Babu wani tabbaci a hukumance a game da rahotannin da ke cewa yanzu sojojin Isra'ila sun kaddamar da farmaki ta ƙasa domin mamaye birnin baki ɗaya.
Hostage families camped outside the Israeli Prime Minister's
Wakiliyar BBC ta ce iyalan mutanen da ake tsare da su a Gaza sun taru a ƙofar gidan Prime Minister cikin dare, inda suka ce da gudan wutar da sojojin ke yi a yanzu na iya sanya rayuwar 'yan uwansu da ke tsare cikin haɗari. Mr. Rubio zai ƙarasa Qatar, inda Isra'ila ta kai hari kan jagororin ƙungiyar Hamas a makon da ya gabata. Shugaban Argentina Javier Milei ya bayyana cewa tura ta kai bango a yayin da yake sanar da batun sabon kasafin kuɗin ƙasar. Ya ce ya ƙara kuɗin da za a kashe a ɓangaren fansho da ilimi da kuma lafiya. Gwamnatin Mr. Milei da ke tsuke bakin aljihu ta rage yawan hauhawar farashin kayan da ake samu tun bayan da shugaban ƙasar ya hau mulki a 2023. Haka kuma jam'iyyarsa na rasa rinjaye a watannin baya-bayan nan, inda ta samu koma baya sosai a lokacin da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi a lardin Buenos Aires. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta sake kai hari kan wani jirgin ruwa da ke ɗauke da abin da ya kira ƙwayoyin da aka yi safarar su daga Venezuela. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ce bisa umarnin da ya bayar, sojojin ƙasarsa sun dakatar da jirgin ruwan da ke ɗauke da ƙwayoyin wanda ya nufi ƙasarsa. Ya ce an kashe mutum uku a ciki. Sanarwar tasa ta zo ne jim kaɗan bayan shugaban Venezuela na wato shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya ce irin matakan da Amurka ke ɗauka a baya bayan nan sun janyo an samu rashin fahimta tsakanin ƙasashen biyu.
This is all part of President Donald Trump's campaign.
Wakilar BBC ta ce wannan wani ɓangare ne na yaƙin da shugaba Trump ke yi da safarar ƙwayoyi daga Venezuela zuwa ƙasarsa. Shugaban Venezuela dai ya ce Amurka na wannan yaƙin ne domin ganin ta hambar da gwamnatin sa don ta samu damar kaiwa ga wato rijiyoyin man da ke ƙasarsa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta sanya sunan Colombia a cikin jerin sunayen ƙasashen da ta ce ba sa yin abin da ya kamata wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Cikin wata sanarwa daga fadar gwamnatin Amurkan, ta ce ana ƙara samun yawaitar noman koka da kuma hudar Iblis a ƙasar. Gwamnatin Colombia ta zargi ƙungiyoyin 'yan tawaye da amfani da damar tattaunawa zaman lafiyar da ake wajen yawan ƙwayoyin da ake samarwa a ƙasar. Shugaba Gustavo Petro ya ce matakin na Amurka ya zo ne duk da kashe gwamman 'yan sanda da sojojin ƙasar da aka yi a yayin da suke faɗa da masu safarar ƙwayoyi a ƙasar. Sauran ƙasashen da Amurka ta sanya cikin jerin waɗanda ke samar da ƙwayoyin sun haɗa da Afghanistan da Bolivia da Myanmar da kuma Venezuela. Aƙalla mutum guda ya rasa ransa, sannan wasu tara kuma sun samu rauni a birnin Zaporizhia da ke kudu maso gabashin Ukraine bayan wasu sabbin hare-hare ta sama da Rasha ta kai a cikin dare. A yankin Mykolaiv, Rahotanni sun ce wani manomi ya rasa ransa bayan da harin da Rasha ta wato bayan wani hari da Rasha ta kai ya faɗa kan motar taraktar da yake tuƙawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Isra'ila, inda Isra'ilan ta yi ruwan bama-bamai a birnin Gaza a daren jiya, inda wasu rahotanni da ba a tabbatar ba daga kafar labaran Amurka wato Axios da kuma jaridar Jerusalem Post ke cewa a yanzu sojojin Isra'ila sun kaddamar da farmaki ta ƙasa domin mamaye birnin baki ɗaya. An kuma bayar da rahoton cewa Isra'ilan ta kai hare-hare ta sama tsakiyar Gaza, inda dubban mutane ke tserewa. Jami'an Falasɗinawa sun ce ana samun karuwar mace-macen mutane da kuma waɗanda suka jikkata. Ga fasarar rahoton Yolande Knell daga birnin Kudus.
'Yan jaridan cikin gida sun ce sojojin Isra'ila sun riƙa kai hare-hare ta sama tare da harba makaman atilari akai-akai a birnin Gaza. Rotani sun ce an lalata gidaje kuma mutane sun makale a burakuzan gine-ginen da suka rubta sakamakon hare-haren na Isra'ila. A hukumance sojojin Isra'ila ba su tabbatar da wani sabon farmaki ta ƙasa ba. Iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su sun kafa tantuna a wajen gidan Firaministan ƙasar jiya da daddare domin nuna adawa da matakin na Isra'ila, kuma sun yi amanar cewa dabarun yaƙin da sojojin ƙasar ke amfani da su a yanzu za su ƙara jefa rayuwar 'yan uwansu cikin haɗari. Hare-haren baya-bayan na zuwa ne bayan sa'o'i da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gana da shugabannin Isra'ila a birnin Kudus. Ya bayyana goyon bayansa ga sabon farmakin da Isra'ila ke kai wa birnin Gaza da kuma manufar kawar da ƙungiyar Hamas. Mr. Rubio ya kuma nuna shakku akan ko diplomasiya za ta yi tasiri a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe kusan shekaru 2 ana gwabzawa. A yanzu haka Mr. Rubio zai wuce ƙasar Qatar, inda shugabannin ƙasashen Larabawa a taron da suka yi jiya Litinin sun yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai wa Doha, babban birnin ƙasar, a makon da ya gabata.
A gaida Raliya Zubairu da fasarar rahoton Yolande Knell. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan dalilan da suka sa ta ɗauki matakan tallafawa tubabbin 'yan bindigar da ke jihar. Wannan dai na zuwa ne bayan sulhu da wasu al'ummomin jihar suka yi da 'yan bindiga a jihar, wanda duk da hakan bai hana 'yan bindigar kai hare-hare a sauran jihohin da ke makwabtaka da Katsinan ba. Masana tsaro a Najeriya dai na ganin akwai buƙatar a duba manufar tubabbin 'yan bindigar kafin a basu tallafi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Gwamnatin jihar ta Katsina dai ta ce ta zaɓi matakin tallafa tubabbin 'yan bindigar ne domin ganin ta kawar da rashin ilimi da rashin aikin yi a tsakanin 'yan bindigar da suka tuba, wanda ta ce ƙarancin sana daga cikin dalilan da ya sa tun da fara suka shiga harkar. Dr. Nasiru Matazu shine kwamishinan tsaro a jihar ta Katsina.
Sun kawo cewa suna so a tallafa masu, a taimaka masu, a gina masu makarantu wanda 'ya'yansu za su tafi, a gina masu asibitoci da kuma inda a shanunsu da sauran dabbobin za su riƙa shan ruwa. Ita ma gwamnati ta kalla sai kwamiti da za a hito da bukatun su ma ɓangaren su.
Amma ba kwa ganin cewa kuɗi suke karɓa a hannun mutane, wasu za su zarge ku da kamar ƙara mai ƙarfi ƙarfi?
Ko da akwai maganar tallafi, ban sa ran ta fuskokin da ake kallo ba haka ake kallo. Dole dai a ɗora mutane kan hanyar sana'a domin a guji komawa wajen ɓangaren a zo a ci gaba da kuma abubuwan da ake na ba daidai ba saboda rashin wadata da kuma rashin abubuwan da ake nema a tafiyar da rayuwa.
To su waɗanda masifar ta fi shafa kenan gwamnati bata damu da su ba sai ta ba su wajen zama kawai.
Lokacin da zaka ga daga ɓangaren noma, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren duk wani ɓangare da kalla dama magana ce da za a taimaka jama'a su zanna lafiya kuma zanna da kafafunsu domin tattalin arzikin a jihar Katsina ya bunƙasa.
To koya masana harkokin tsaro a Najeriya ke kallon wannan mataki na gwamnatin ta jihar Katsina? Tambayar kenan da newa Dr. Kabiru Adam na Beacon Consultants, wani masanin tsaro a ƙasar.
Gwamnatin jihar Katsina ta yi bincike kuma ta fahimci asalin matsalar. Cikin dalilan da ke jawo matsalar shine ganin cewa an zalunci wa'yansu daga ciki, kuma in ba wai misali an yi musu irin wannan tallafin ba, ba zai taimaka ba wurin kawo ƙarshen matsalar. Duk da yake bai kamata a yi ma dukkansu ba kuɗin goro.
Akwai cikinsu waɗanda sun mayar da sata misali sana'a, sannan akwai cikinsu wanda aka sace ma bisashe kuma ba a yi musu wani tallafi ba tun da aka sace musu bisashen. To kaga wannan na baya-bayan na wanda na ambata su ya dace misali a mayar musu. Ina fatan cewa ita gwamnatin za ta yi irin wannan bambantawar don ta san wanda za ta yi ma, don kar ta ƙarfafa ma wanda misali yake sata yake tozata ma jama'a a ƙarfin gwiwa don ya ci gaba da yin haka nan.
Yanzu dai abin jira a gani shine irin tasirin da wannan mataki na gwamnatin jihar ta Katsina zai yi wajen magance wannan matsala da ta ɗauki lokaci tana ciwon mutanen jihar tuwo a ƙwarya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a makwabciyar jihar Katsinan da ke Najeriya, wato Zamfara, al'ummar garuruwan arewacin Zamfara ne ke ci gaba da kokawa akan katsewar intanet a wasu yankunan su tsawon watanni 3 ba tare da sanar da su dalilin da yasa hukumomi suka ɗauki wannan matakin ba. Al'ummar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Shinkafi da Zurmi sun ce matakin da ya jefa su cikin tasko, sai dai kuma a gwamnatin jihar na cewa ba ikonta ba ne. Ga Ahmad Kabo Idris da ci gaban rahoton.
A cewar mazauna ƙananan hukumomin na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji da Zurmi da kuma Shinkafi, matsalar ta sa suna tsallakawa yankunan da suke a makwabta kafin su samu intanet don gudanar da bukatunsu na data. Comrade Abdulrazak Bello Kaura shine sakataren watsa labarai na ƙungiyar kula da ci gaban Ƙauran Namoda, ya mun ƙarin bayani akan girman matsalar.
Farko an suma ne ba mu iya kiran waya, ba mu iya komai, sai mun fita mun je kamar Gusau za mu iya kiran waya. Daga baya aka dawo da kiran wayar, ya zama cewa da ba mu iya harkar saƙonni na wanda data, wato internet service kenan, sai dai wato mu je inda ake da cafe wayanda suke sa wifi, ka biya 200 awa ɗaya ko kuma ka biya 800 ka yi 24 hours, sannan za ka iya samun intanet. In ba haka ba za ka samu ba. Wannan ya tilasta matasan mu da yawa da dama suka bar gari suka koma wasu waye nema abinci. Matasa, musamman mata da 'yan mata da suke harkoki na online business, a ɗora abu a sirri ana ganin ana saye, an daina. Wannan ya haifar da ƙaruwar matsin lamba ga sha'anin talauci da rashin kuɗi ga hannun matasanmu a wannan yanki. Mun yi kira ga shugabanninmu tun daga kan gwamna, ga kan sanatoci, ga kan 'yan majalisun tarayya, da kan majalisun jiha, da shugabannin ƙananan hukumomi wannan yanki na wani ƙananan hukumomi mulki guda huɗu a Zamfara ta Arewa, har bisa ga yau ba mutum ɗaya da ya ce mana uffan.
Shi kuwa Babangida AA Dogo daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi a jihar Zamfara kiraye ga mahukunta.
Kusan duk wani talaka da ke shi Zamfara ta Arewa, wallahi yana kira ne ga gwamnati da kuma hukumomi na harkar sadarwa da duk wani mai da tsaki da a taimaka, a dubi girman Allah, a taimaka mana wannan matsala, a dawo mana da data a wannan shiya ta Zamfara ta Arewa. Yanzu an daga an shiga zamani ne, ba a iyawa dole sai da waya. To ga zaran an ka ce ba waya nan, to dole sai an samu asara. Asarori an taɗe da yin su. Abin da ta shawa talakawa wanda an zaune cikin gari, waɗanda ba sa haita manyan birane, waɗanda suka tafi su yi mu'amaloli.
Ko me hukumomi a jihar ke faɗi akan wannan lamari? Mustapha Jafaru Kaura shi ne babban mataimaki na musamman akan kafafen yada labarai ga gwamnan jihar Zamfara.
Gwamnatin nan ta nuna rashin jin daɗin ta, an rubuta takarda ma ainihin hukumar National Communication Commission. Abinda suke faɗa wai sojojin Najeriya ne suka umarci waɗannan a ainihin kamfanona masu alaƙa da sha'anin sadarwa da su yanke ainihin data. Wannan abu ya gurgunta tattalin arziki da zamantakewa da jin daɗin rayuwar mutanen waɗannan yankuna, ciki har da ni da ɗin nan da nake magana da kai da na fito daga garin Ƙauren Namoda.
To kamar batun sanar da al'umma halin da ake ciki fa, wasu da dama sukan ce an ba su a duhu, ba su san wannan ci gaban da ake kai ba.
Ko lokacin da aka yanke wannan al'amari ba wanda aka sanar, kuma ba wata sanarwa wadda jami'an tsaro ko sojojin Najeriya ko ita kanta hukumar nan ta shaida ma jama'a cewa za a yanke sabis. Amma idan domin matsalar tsaron ne aka yi abin, to in an gama abin to a dawo da jama'a.
To yanzu wani tabbaci za ka ba wa al'ummar, musamman wanda wannan lamari ya fi shafa?
Tabbacin shine gwamnatin gwamna da Dauda Lawal na iya kai domin ganin cewa an dawo da ainihin internet service ɗin nan.
Wasu dai al'ummar yankin na alakanta wannan matsalar da kalubalen tsaro da ake fuskanta a yankunan na Zamfara, kuma ba wannan ne karan farko da hukumomi a Najeriya ke katse hanyoyin sadarwa a jihar ta Zamfara ba, a wani ɓangare na fatattakar 'yan fashin daji da suka addabi jihar. Ahmad Kabo Idris, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To idan an jima a shirinmu na hantsi za ku ji cewa gwamnatin jihar Ondo ta, wato a Najeriya kenan, ta ƙaddamar da wasu manyan jami'an, wato ta dakatar da wasu manyan jami'an ta uku bisa zargin su da hannu a badakalar ɗaukar ma'aikata aiki ba bisa ka'ida ba a kwanakin baya.
Sai ku kasance da mu. To yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka lokacin yake a Nijar da Kamaru da Chadi. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ki gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji wani sabon rahoto na Bankin Duniya da UNICEF ya bayyana cewa duk da cigaban da aka samu wajen rage raɗaɗin talauci a duniya, har yanzu babu wani sauyi da aka samu a ƙasashen Afirka. To madalla. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amurka ACLU, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke ƙalubalantar korar baƙin hauren da suka fito daga yammacin Afirka, ta ce za ta ɗauki dukkan matakan da suka dace don kare haƙƙin baƙin haure, ciki har da yiwuwar ɗaukar matakin shari'a kan Ghana idan aka tsare da su inda ake tsare da su. Ƙungiyar ta yi ƙirarin cewa kawo yanzu ana tsare da 'yanci rani a wani yanayi mara kyau a ƙasar ta Ghana. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare 'yanci rani a wata kotun Amurka, Lee Garland na ƙungiyar ACLU, ya shaida BBC cewa Ghana ta tilastawa ɗaya daga cikin bakin hauren da aka kora daga Amurka komawa mahaifarsa, wato ƙasar Gambia, inda zai iya fuskantar musgunawa kasancewarsa ɗan luwaɗi. Ya kuma ce kawo yanzu ana tsare da 'yanci rani a cikin wani yanayi mara kyau a ƙasar ta Ghana. A ranar Larabar da ta gabata ne shugaba John Dramani Mahama ya tabbatar da cewa Ghana ta amince ta karɓi wasu 'yan ƙasashen yammacin Afirka da aka kora daga Amurka, inda 14 daga cikinsu sun riga sun shigo cikin ƙasar kuma an wuce da su ƙasashensu na asali, kuma galibi 'yan Najeriya ne. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta yi ƙarin haske akan matakin, tana mai cewa hakan ba wai yana nufin cewa ta goyi bayan tsarin shige da fice na shugaba Trump ba ne, kuma Ghana bata karɓi wani tukwicin karɓarsa ba. Tun farko ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ACLU da kuma wata ƙungiya mai fafutukar kare hakkin 'yan nahiyar Asiya sun shiga da ƙara a gaban kotu, inda suke zargin gwamnatin ƙasar da amfani da Ghana a matsayin cibiyar zirga-zirga don fitar da 'yanci rani a asirce domin kaucewa dokokin da alƙalan shige da fice suka gindaya domin ba su kariya.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To kan batun da 'yan ranin a jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya ce da ake kira Remi take tallafawa mata da matasa 'yanci rani ko bakin haure a fannin koyon sana'ar hannu. Ƙungiyar ta ce domin ganin 'yanci ranin sun dogara da kansu da inganta rayuwarsu, tana gudanar da ayyukan ne a fannoni daban-daban. Ƙungiyar ta bakin Imme Isaka, wato shugabarta Imme Isaka na Hadiza, ta shaidawa Jima'ila Isufu cewa suna ɗaukar ɗawainiyar mutanen lokacin koyon aikin har zuwa kammalawa. Ga ƙarin bayanin da ta yi mata.
Shi duk wanda aka ce ya baro gidan shi don neman yanda zai yi, kenan mutum ne wanda yana buƙatar taimako. To shi kuma tsarin Projet Remi sai muka gani taimako ba wai yau a zama ana bashi abinci yau da gobe ana bashi sabulun wanka da na wanki ba ne. A koya ma mutum sana'a shine babban abin da ya kamata a sa a gaba. Dalilin wannan ne yasa cikin tsarin aikin Projet Remi sai muka diba muka ga wasu fannoni ne yake da sauƙin mutum ko da bai samu ba inda zai yi aiki, kamar a ce an ɗauke shi ma'aikaci a guri cibiya kaza ko ma'aikata kaza, wanda zai iya tsayawa da ƙafafun shi ya yi wannan aikin, ya zamana shine abin da yake bashi fiye da taro na yau da kullum wanda zai buƙatocin shi.
Waɗannan irin ayyuka ne kuke koya ma matan da matasa 'yanci rani?
Abin da dai ya zama na wanda ya fi soyuwa ga mata shine harkan ɗinki da harkar abinci. Abubuwa ne wanda a ƙofar gidan mace, wata a cikin gidanta ma sai ta yi shi kuma ta samu abin buƙatocinta. Ga maza sai muka gani kuma ta da yadda zamani ya zo shine abin da ya shahi ilimi na kimiyya na aiki da na'ura ta kwamfuta. To wannan ne muka ɗauka muka musu horo na fari wanda ko da bai iya ba zai zama na ya koya, kuma sai muka ƙara horo na biyu don ya zama na cewa shi kuma wannan mataki ne na an ƙware.
To baya ga horo, me zai biyo baya? Ko shi kenan sai kowa ya je ya nemi aiki wani wajen?
Kafa ƙananan masana'antu na mutane, wata mutum ɗaya ce, wata mutum biyu, wasu uku ne ma, wasu fiye da haka za su ga musu buɗa shi. Sai muka ce to tunda mun koya musu sana'a, daɗin abin shine a ce mun ƙara musu da wannan horon yanda za su iya buɗe wurin sana'ansu, yanda za su tahiyar da shi, yanda za su haɓaka shi. To wannan shi kuma aiki ne da muke yin shi haɗin gwiwa tare da wannan cibiya ta Sipmen, ita ma wanda cibiya ce wadda ƙwararra ce a wannan fannin. In muka ida za mu yi ƙoƙari cikin daidai gwargwadon halin iyawa na furoshe, za mu gani kamar cibiyoyi nawa za mu iya tallafa wanda A zamana ba wai a takarda ba, an buɗe su daga faro farko har ƙarshen su. Kenan ga mu a tunanin mu, in dai har mutane suna da niyyar yi, har ya zamana an buɗe maka wurin aiki. Kenan ya kamata a ce aiki wannan kawai ya zama hwari amma ba ƙarshe ba a rayuwanka. In ma kuma komawa kai garin ku. Kwalin wannan shi yasa ai dalilin da yasa muka nemi duka cibiyoyin da ya zama na kenan ko da ƙasar ku ka koma da wannan kwalin kana iya nema aiki, in ma baka nema ba da abin da ka koya kana iya ƙoƙari ka tsaya da ƙafafunka.
Imme Isaka Anana Hadiza, shugabar ƙungiyar Remi da ke tallafawa mata da matasa 'yanci rani a jamhuriyar Nijar kenan. To wani sabon rahoto da Bankin Duniya da kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF suka fitar ya bayyana cewa duk da ci gaban da aka samu wajen rage raɗaɗin talauci a duniya, har yanzu babu wani sauyi da aka samu a ƙasashen Afirka kudu da hamadar Sahara. Rahoton ya nuna cewa duk da shirye-shiryen da hukumomi ke cewa suna samarwa don magance talauci cikin shekara 10 da suka gabata, har yanzu fiye da rabin yara a yankin na fama da talauci. Sabon rahoton ya da cewa duk gidan da ke rayuwa a ƙasa da dala 3, yaran gidan na rayuwa ne cikin ƙangin talauci. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Rahoton na Bankin Duniya da kuma UNICEF da aka fitar a cikin watan nan na Satumba shekara ta 2025 ya nuna cewa yayin da yaran da suke cikin ƙangin talauci a duniya ya ragu daga miliyan 507 a shekara ta 2014 zuwa miliyan 412 a bara, har yanzu yankin kudu da hamadar Sahara na fama da matsalar. Dr. Hussein Abdu mai sharhi.
6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji cewar ana can ana ci gaba da neman wasu mutane a ruwa bayan jana'izar mutum 17 da suka mutu a wani hatsarin mota ɗauke da 'yan kai amarya a jihar Zamfara. To madalla. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta fitar da sabbin alƙaluman barnar da ambaliyar ruwa a damunar bana ta yi a ƙasar baki ɗaya. Alƙaluman waɗanda aka fitar a ranar Juma'a sun nuna cewa kawo yanzu mutane sama da 246,000 ne ambaliyar ruwan ta shafa tun farkon damunar. Hukumar bayar da agajin gaggawa ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ƙasar ita ce ta bayar da wannan bayani a taron ta na karo na huɗu da aka yi a Yamai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ruwan saman kamar da bakin ƙwarya da aka kwashe makonni da dama ana yi a Nijar na ci gaba da haddasa mummunar ambaliya. Ambaliyar ta haddasa mutuwar mutane 47 tare da raba sama da mutane 246,228 da muhallansu a ƙasar ta Nijar tun daga watan Yuli, in ji wani rahoto da kwamitin kula da rigakafin ambaliyar ruwa na ƙasa CNPJE ya fitar. Waɗanda abin ya shafa sun yi rajista a unguwanni da ƙauyuka 1,009 da ke ƙananan hukumomi ko gundumomi 122, a cewar rahoton da aka gabatar a taro na huɗu na kwamitin a Yamai. Hukumar ta CNPJE ta kuma bayyana cewa ambaliyar ta yi barna sosai ga ababen more rayuwa da makarantu a faɗin ƙasar, inda ajujuwa 524, salangu 511 da kuma gine-ginen gudanarwa makarantun 157 ke buƙatar sake ginawa. Daga cikin wuraren da ruwan suka yi mummunar barna akwai makabartar Nasale da ke cikin garin Maraɗi, kamar yadda shugaban ƙungiyar cigaban birni da karkara Alhaji Ali Kalla ya shaida mana.
E lalle, kamar yadda aka sani, aka samu labarin cewa an samu ambaliyar ruwa, wanda ambaliyar ruwa ne ya zo a cikin makabarta ta garin Maradi sakamakon wannan dam na wanda ke ya kucike daga Nigeria shigo Niger. To yakan zo wa duk shekara. To amma za a ga cewa duk lokacin da ya zo, shekarar da ya zo, za a ga ana samun sauƙi. To bana ne Allah ya jarabci ainihin garin. To da ya zo, wannan katanga ta makabarta sai ya kada ta. To nan ya samu dama sai ya shigo sosai, sai ya shahe wannan makabarta, ba inda za ka sa ko ƙafarka.
Ta hakan kuma hukumomin bariki da na gargajiya na Maraɗi sun kira ga al'umma da a kiyaye zuwa wannan makabarta har wani lokaci, kamar yadda Ali Kallan ya ci gaba yana cewa.
To wannan ne yasa shi kuma mai girma, mai daraja, mai martaba Sarkin Katsinan Maradi ya yi gangami ga al'umma tun daga babba da yaro da ma dabbobi a tsaye da ƙawahu kar a tafi can wurin, saboda ana ganin cewa wannan ambaliya za ta iya zuwa da komi kamar abin da ya shahi lahiya al'umma. A jira a gani har lokacin da Allah za a ikon shi. To kuma tun kamar jiya gwamnan jihar Maradi ya zo da shugaban da'ira da ainihin jami'o'i na ainihin kiwon lahiya, sun zo sun diba sun gani na yaya ne za a yi a ɗauki mataki na kare lahiya al'umma. Kuma sun ɗauki mataki na rarraba ma al'umma maganuka.
Don akwai wa'anda ke makautaka da makabartai wanda zai ba da dama wannan abubuwa da za su shaƙa ba a san me zai haihuwa ba.
Don fuskantar wannan yanayi na neman agajin gaggawa, tallafin abinci ya riga ya kai kusan gidaje 19,000 ko kuma sama da mutane 142,000. Ana ci gaba da aikin rukuni na huɗu don kaiwa kusan ƙarin mutane 80,000 waɗanda abin ya shafa.
A gaida Tchima Illa Issoufou. To a Najeriya ma dai batun ambaliyar ruwan ne inda ake wato inda take ci gaba da ta'adi musamman a jihohin arewacin ƙasar kamar a jihar Kaduna inda ambaliyar ta yi sanadiyar raba ɗaruruwan mutane da gidajensu tare da lalata gidaje da dama.
Mun samu a Kaduna ta yankin Kigoro, ta yankin Malali, ta yankin Rafin Guza, duk mun samu ambaliya. Ta shafi gidaje kusan 200 da wani abu da kuma household sama da 700. So har da wata makaranta ma da suke Kigoro da yake su suna kan hanyar ruwa ne.
Sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. A jihar Zamfara da ke yanke arewa maso yammacin Najeriya ana ci gaba da neman wasu mutane a ruwa bayan jana'izar mutum 17 da suka mutu a wani hatsarin mota ƙirar bas a wata ƙorama da ke ɗauke da 'yan kai amarya. Lamarin ya auku ne a ƙaramar hukumar Gumi lokacin da motar ta faɗa.